بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu safiyar Asabar ce wacce ta daidai da 10 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1439, daidai da 26 ga watan Mai shekara ta 2018. Wannan shi ne darasi na 20 daga cikin jerin giyar darussa na karatun littafin Sabilur Rashad fi hadi khairul ibad, wallafar al'alamatu salafi الدكتور محمد تقي الدين ابن عبد القادر الهلالي المغربي. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Karatun da aka yi wa take da Alƙur'ani littafin shiriya. Manufar da ta sa malamin ya rubuta wannan littafi, kamar yadda ya bayyana tun a muƙaddima, ƙoƙarin tabbatar da tauhidin annabawa wanda ke cikin Alƙur'ani da karkasuwar shi guda huɗu: tauhidul rububiyya da tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i wa sifat, sai kashi na huɗu da ya kira shi da tauhidul ittiba, wato tsantsanta bin Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Idan ba mu manta ba, a makon da ya gabata muna karatu a ƙarƙashin babi na biyar a cikin Suratul Baqara, babin da ya tattauna mana fassarar aya ta 83 zuwa 86 a cikin Suratul Baqara. Mun ji alaƙar waɗannan ayoyin da babi na tauhidi da aƙida, shi ne faɗin Allah Maɗaukakin sarki da Allah Maɗaukakin sarki ya ce: wa id akhadha Allahu mithaqal wa id akhadha Allahu wa id akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah. Allah ya ce ku tuna sa'ad da muka riƙe alƙawari da bani Isra'il, wato ‘ya'yan annabin Allah, annabi Yaqub, amincin Allah Maɗaukakin sarki ya tabbata a gare shi. Allah ya yi alƙawari da su, sun riƙe alƙawari da Allah cewa ba za su bauta wa kowa ba sai Allah. La ta'buduna illa Allah. Za su tsantsanta bauta ga Allah Maɗaukakin sarki. Kai tsaye wannan gabar ita ce alaƙar waɗannan ayoyin da maudu'in da littafin yake karantarwa, wato maudu'i na tauhidi da aqida. Idan ba ku manta ba, mun ƙare karatu a wannan gaba, amma mun yi alƙawari cewa za mu ɗauko tun daga gaba ta ƙarke daga shafi na 162, inda malam ya ce: ƙala Muhammadun Taqiyuddin. Malam Taqiyuddin al-Hilali, Allah ya gafarta mashi, ya ce: kullu man taraka amran amarahu Allah bihi wa huwa qadirun ala fi'li yu'tabaru kafiran bidhalika al-amr. Bayan malam ya tattauna matsaloli da fassarar waɗannan ayoyi da muka karanta, sai ya tafi zuwa ga tattauna darussan da ake iya wato tsinta a cikin waɗannan ayoyi. Daga ciki ya ce: kullu man taraka amran amarahu Allah bi, dukkan mutumin da ya bar wani umarni da Allah ya umarce shi da shi, wa huwa qadirun ala fi'li, alhalin yana da iko, yana da dama na ya aikata wannan umarni, da gangan sai ya bari, sai ya watsi da shi. Malam ya ce yuktabaru kafiran bidhalika al'amr, ana kallon wannan mutumi a matsayin ya kafirce ma wannan umarni. Fa inna Allah subhanahu, ya ce saboda Allah mai tsarki da ɗaukaka, amara Yahuda bi umum, Allah ya umarci.
Kada sashen su ya kashe sashi, kada sashen su ya yaƙi sashi, wato kada su yi faɗa da juna. Umarni na farko ke, kada su yaƙi juna. Wa thaniha, na biyu, Allah yukhrija ahadun ahadan minhum min dari, sannan kada wani cikin su ya kori wani daga cikin gidan shi, kada su fitar da juna daga gidajensu. Wa thalithuha, umarni na uku, an yufdiyahu idza wajadahu asiran, ya fanshi ɗan uwan shi idan ya tadda ɗan uwan shi an kama shi. Mana idan ya tadda ɗan uwan shi ya faɗo cikin kamammun yaƙi, to ya fitar da kuɗi ya je ya fanso shi. Fartakabal yahudu ithnain min al-mamnu'at, Yahudawa sai suka aikata abubuwa biyu cikin uku da aka hana su, sai suka aikata biyu daga ciki. Ahaduha al-qatl, na farko daga cikin abin da aka hana su suka aikata, an hana su kashe juna, sai suka tafi suka yaƙi juna, suka riƙa kashe junansu. Wathani, umarni na biyu da suka saba, al-ikhraj, shi ne fitar da juna da suka yi daga gidajensu. Wa amilu bi wahidatin wa amalu bi wahidin, sai suka yi aiki da doka ta uku, wato doka ƙwaya ɗaya cikamakin ta uku. Wa huwa al-fida, shine fanso ƴan uwansu daga wurin, wato daga hannun abokan gaba ko a hannun makiya. Fasammahum Allahu kafirina bi ba'dil kitab, Allah sai ya kiraye su da kafirai, ma'ana sun kafirce, sun bijire wa hukuncin wani ɓangare na littafi. Ai bima lam ya'malu bihi, dokar da suka ƙi yin aiki da ita, Allah sai ya kira su da sun kafirta. Wa hada sarihun, malam ya ce wannan kam abin a fili yake, la mafarra minhu lil mutakhadilina, babu wato wata matsirata ga waɗanda suke kaskantattu, ma'ana waɗanda suke tunanin cewa dokar Allah waɗanda ya saukar wa annabawa to za su zaɓi wanda suke so su aje wanda suke so. Al'amarin ba haka yake ba. Za ka yi imani da littafin Allah ne gaba ɗaya, da dokar Allah gaba ɗaya, ba wai imani da wani sashi na littafi ka kafirce ma wani sashi ba. Malam ya ce wallahu musta'an. A lamba ta 7 daga ƙasa, malam ya ce wa anta khabirun bi anna Allah ta'ala innama dhammahum li'annahum la hamma lahum illa muqawamata dinillahi wa shar'ahu. Malam ya ce wa anta khabirun, kai mai saurare, kai da kaji fassarar waɗannan ayoyi, kai mai neman gaskiya, kana sane, za ka fahimci cewa bi anna Allah ta'ala innama dhammahu, lallai Allah Maɗaukakin sarki ya zargi waɗannan Yahudawan ne li'annahum la hamma lahum illa muqawamata dinillah, saboda waɗannan Yahudawa manufarsu ita ce ƙoƙarin faɗa da addinin Allah wa shar'ahu, da faɗa da shari'ar Allah. Shi da a saukar muku da dokoki sai ku zaɓi waɗanda suka yi daidai da son zuciyarku, daidai da ra'ayinku, sai ku ɗauka ku yi aiki da shi, har ma ku kafa ma wasu hujja da shi. To amma ko kuma fa abin da bai dace da son ranku ba sai ku ƙememe, ma'ana sai ku kau da kai. To wannan yana daga cikin nau'i na faɗa da addinin Allah da shari'ar Allah. Wattala'uba bihi ala muqtada ahwa'ihim, manufarsu ita ce ƙoƙarin su yi wasa da wato shari'ar Allah Maɗaukakin sarki a bisa son zuciyarsu. Hifzan li riyasatihim, suna yin haka ne don ƙoƙarin kiyaye wani shugabanci da suke so, wato wani matsayi, wata ɗaukaka. Wastibdadan minhum ala du'afaihim, kuma don su danne waɗanda suke masu rauni ne a cikinsu. Kaji manufar da ta kai su ya zuwa ga aiki da wani sashi na littafi su aje wani sashi, neman girma, neman matsayi, neman ɗaukaka da kuma danne na ƙasa da su.
Fantaqada bidhalika amruhum alaihim, da haka sai ya zama mugun aikinsu sai ya faɗo a kansu. Wa halla bihim ma halla min albala, sai ya zan abin da ya same su ya sauka a kansu na bala'i, shine tsinuwar Allah da fushin Allah a nan duniya, a lahira kuma alƙawarin wuta. Allah Maɗaukakin sarki shi kiyaye. Malam sai ya ce wa kadhalika kullu ummatin salakat hadha maslak, haka nan dukkan al'umma, dukkan mutanen da suka bi tafarki irin wannan tafarkin na Yahudawa, su ɗauki wani sashi na dokar Allah sai su aje wani sashi. Za su yi aiki da Alƙur'ani, abin da ya zo a sunna za su yi aiki da shi, amma suna zaɓar abin da ya daidai da abin da suke a kai. Ba sa ɗaukar dukkanin hukuncin littafi, ba sa ɗaukar dukkanin hukuncin sunna, a sai dai su ɗauki abin da ya daidai da son zuciyarsu, abin da ba zai implicating nasu ba, abin da ba za a iya ɗauka a kafa hujja a kansu ba, to shi suke ɗauka suke aiki da shi. Sauran dokokin ba sai su watsar da su. To haka nan dukkan al'ummar da ta bi tafarki irin wannan tafarkin na Yahudawa, al'imanu bi ba'dil kitab wal kufru bil ba'd, imani da wani sashi na littafi da kafircewa wani sashi, fa innahu yusibuha ma asabahu. To wannan al'ummar abin da ya samu Yahudawa da kaskanci da wulakanci da tsinuwa da fushin Allah, to zai samu wannan al'ummar saboda ta ɗauki salo irin salon Yahudawa. Wannan yana daga cikin jama'a sirrin da ta kai wannan al'ummar ya zama gata da yawa. Al'ummar musulmi duk inda ka je za ka ga population ɗinsu yana ƙara yawa, duk inda ka je za ka ga ƙaruwa suke, haɓaka suke. Amma menene yake sababar musu da rauni da watsewa da tarwatsewa? Shine suna ɗaukar abin da ya daidai da son zuciyarsu ne na hukuncin littafi, hukuncin sunna, hukuncin shari'a. Sauran sai su aji. Ka ɗauki dukkanin nau'i na mutane, ka ɗauki 'yan kasuwa, ka ɗauki sarakuna da masu mulki, dawo kan mata tun daga kan iyaye mata, matan aure da 'yan mata, dawo kan malamai a gefe, tafi kan talakawa, awamun nas. Za ka ga kowaɗanne mutane akwai wasu dokoki da suka lazumce su, sai su ɗauki wanda ya musu daidai, ya musu daɗi, sai su yi aiki da shi. Ɗayan gefen fa to sai su ajiye. Ina fata mun fahimta. Da haka shugaba in ya tashi sai ka ji duk abin da zai jawo maka na hujja da abin da zai faɗi, a yi wa shugabanni biyayya, a yi musu kaza, a bi su, kada a saba musu, kada a yi kaza. Amma kuma nassoshi da ayoyi da hadithai da suke cewa shugaba ya yi wa na ƙasa adalci, shi kuma za ka ga ba su yi shi daɗi. Talaka za ka ji ya yi riƙo da nusus ɗin da suke cewa shugaba in bai yi wa talakawa adalci ba kaza, in bai musu kaza ba kaza, in bai musu, to su kuma sai a gefe guda ka ji sun yi watsi da nusus ɗin da ke cewa a yi wa shugaba biyayya. To ka ɗauki wannan misalin ka kwatanta shi da mutane a yau. Za ka ga 'yan kasuwa in ka ji yana jawo maka hadisi, wani abu ne da ya daidai da shi da zai danne ka. Amma ba in ka jawo mashi wanda ke nuni akan abin da yake a kai ba daidai ba ne, to sai ka ga ya ƙi yadda. Sai a ce me yasa ka ƙi yadda da wannan, ka yadda da wanda ka kawo a ɗazu? Ba wani abu ya kai ga wannan ba sai ƙoƙarin ya maintaining position na shi, ya maintaining asalin shi, ya tsaya akan yadda yake, ba zai sauya ba. Wannan duk al'ummar da ta ɗauki irin wannan salon shi ne ce wa kadhalika kullu ummatin salakat hadha maslak, dukkan al'ummar da ta ɗauki irin wannan salon, ta ɗauki irin wannan ɗabi'a, fa innahu yusibuha ma asabahu. Tabbas ko shakka babu, abin da ya samu Yahudawa to zai samu wannan al'ummar.
Wa yatalasha amruha, al'amarinta zai watsi, al'amarinta zai watsi, hatta tarji'a ila diniha. Ba za ta dawo, Allah ba zai dawo ya ci gaba da taimaka mata ba har sai ta dawo zuwa ga addininta. Wannan na daga cikin fa'ida mai girma da muke iya koya daga cikin waɗannan ayoyi da muka karanta. Allah Maɗaukakin sarki ka taimake mu, ka ba mu ikon aiki da dukkanin hukuncin Alƙur'ani da Sunna daidai gwargwadon yadda za mu iya. Malam ya ce wannan maganar qala Ibn Badran, wani babban malami mai suna Ibn Badran ya faɗe ta fi a cikin littafin shi mai suna Jawahirul Afkar wa Ma'adinul Asrar al-Mustakhraja min Kalam al-Aziz al-Jabbar, daga shafi na 253. Allah shi taimaka. Malam ya ce albabu sadis, babi na shida, wato babi na shida daga cikin babuka na ayoyin da suke tabbatar da tauhidin annabawa a cikin Suratul Baqara. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, walamma ja'ahum rasulun min indillah musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. Wato aya ta 101 zuwa 103, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walamma ja'ahum rasulun min indillah, a sa'ad da manzo ya zo musu da saƙo daga wurin Allah, wato su Yahudawa ke. Walamma ja'ahum rasulun min indillah, a sa'ad da manzon, wato shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ja'ahum, ya zo musu, min indillahi, daga wurin Allah, musaddiqun lima ma'ahum, ya zo musu da abin da ke gazgata abin da ke hannunsu na Attaura, wato ya zo musu da Alƙur'ani, ya zo musu da musulunci. Alƙur'ani da musulunci sun zo ne don su gazgata lima ma'ahum, abin nan da ke tare da su, shine Attaura ke. A sa'ad da manzon ya zo musu da wannan abin da yake gazgata abin da ke tare da su, nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi, sai aka samu wasu daga cikinsu waɗanda su ne mafiya yawa, sai suka yi watsi wato da littafin Allah, wato waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su littafi, waɗanda ake kira da wato ahlul kitab, su ne Yahudu, sai suka yi watsi da littafin Allah wara a zuhurihim, suka yi watsi da shi, suka aje shi a bayan bayansu. Ka annahum la ya'lamun, kai ka ce ma ba su da labarin wannan manzon da ya zo musu, kai ka ce ma ba su da labarin abin da wannan manzon ya zo musu da shi. Ka annahum la ya'lamun, kai ka ce su jahilai ne, dan abin da suka yi da irin matakin da suka ɗauka mataki ne irin na jahilai waɗanda suka jahilci Allah, suka jahilci wani littafi daga cikin littattafan Allah. Shi yasa Allah ya ce ka annahum La ya'lamuna, kai ka ce ma ba su san, ba su da labarin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da suka yi watsi da littafin Allah, Alƙur'ani, suka aje shi a gefe, me suka ɗauka? Don babu sa'ad da za ka aje wani abu ba ce sai ka ɗauki wani abu. Wannan ƙa'idar haka abin yake. Da suka yi watsi da Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki sai ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Sai suka bibiyi abin da shaiɗanun aljanu suke karantawa, suke ƙirƙira na ƙarya akan mulkin Annabi Sulaiman. Wato sun bibiyi abubuwan da suka shafi ƙarairai da shaidanu suka riƙa yi game da mulkin Annabi Sulaiman, cewa ai Annabi Sulaiman bai samu damar mulkar aljanu da mutane ba sai ta hanyar tsafi, sai ta hanyar sihiri. Wannan shine abin da shaidanu suka riƙa faɗi na ƙarya akan mulkin Annabi Sulaiman, har ma suka ce Annabi Sulaiman yana da wani zobe, wai yana da zobe. Wannan zoben da shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi ƙarfi na iya ya mulki aljanu, ya mulki mutane. Haka suka ce. Waɗannan duka riwayoyi ne na ƙarya. Annabi Suleiman bai da wani zobe, balle a ce wannan shi ne hatimin Annabi Suleiman. Ina fata mun fahimta. Bayan Yahudu sun aje littafi, sun kauce wa imani da shi, wattaba'u, sai suka bi ma tatlu shayatin, abin da shaidanu suke faɗi na ƙarya, ala mulki Sulaiman, akan mulkin Annabi Sulaiman, cewa ai ya mulki aljanu da mutane ne da sihiri da tsafi. Allah nan take musu martani ya ce wa ma kafara Sulaiman, Sulaimanu bai yi sihiri ba, balle ya kafirta. Dan asali wannan faɗin abu da asalin hukuncin shi. Wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafirta ba dan bai yi sihiri ba. Ai wa ma sahara Sulaiman ke, wato Annabi Sulaiman bai yi sihiri ba, bai kafirta ba, bai yi sihiri ba. Walakin ash-shayatin kafaru, sai dai shaytanu su ne suka kafirce, su ne suka yi sihiri, su ne suka yi tsafi. Yu'allimuna an-nasa sihir, su ne suke koya wa mutane sihiri, shaytanu ke. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma unzila alal malakai, kuma Allah bai saukar wa wasu mala'iku biyu ba bi Babila, mala'ikun da ke wani gari a ƙasar Iraki wanda ake kiran garin da Babila, mala'ikun da ake kira da Haruta wa Marut. Wato Allah bai saukar da mala'iku wai da ake kiransu Haruta da Marut, Haruta wa Maruta badal ne alal malakai ne din. Ina fata mun fahimta, ma'ana Musa ne madadi ne. Ai wa ma unzila bi Babila ala Haruta wa Maruta. Ina fata mun fahimta. Wato Allah Maɗaukakin sarki bai saukar da wasu mala'iku a garin Babila ba waɗanda ake kira da Haruta wa Marut. Akwai wata riwaya da ta zo cewa wa ma unzila alal malikaini, alal malikaini sai ya zama almalaku da fatahar lamu da almaliku da ƙasar lamu, sai ya zama akwai bambanci. Almalak mala'ika, almalik shi ne sarki ko shugaba ko jagora. Ina fata mun fahimta. Waɗannan wato riwayoyi ne guda biyu. Ita wannan riwaya da muke karantawa riwaya ce mutawatira, wacce ita ce malaman karatun Qur'ani suka ruwaito ta. Amma riwayar wa ma unzila alal malikaini, ko da yake ta tabbata ta hanya ingantacciya, amma ba mutawatira ba ce. Don haka malamai suka ce ba a karanta ta a matsayin Alƙur'ani, amma ana iya a ɗauke ta a fassara Alƙur'ani da ita. Ina fata mun fahimta. Za mu zo mu ƙara waiwayar waɗannan kalmomin insha Allah ta'ala. Wa ma yu'allimani min ahadin, kuma waɗannan mutane balle mana Allah Saukar da wasu mutum biyu ba ko wasu mala'iku biyu da ake cewa ake kira da Harut wa Marut bi Babila, a garin Babila. Wa ma yu'allimani min ahadi, ballantana in sun tashi koyar da wani, wato hatta ya kula inna ma nahnu fitnatun, har sai su ce da wannan wanan, kai mu fa fitina ce, mu fa jarabawa ce, fala takfur, dan haka kada ka kafirta. Fa yata'allamuna minhuma, dan haka sai suka riƙa koyar, wato fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Mutane sai suka riƙa koya daga waɗannan mutane biyu abin da ke raba tsakanin wato namiji da matashi. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin, kuma su ɗin nan ba za su zama masu cutar da wani da wannan abu na sihiri da suke ba, illa bi idnillah, sai da izinin Allah. Wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum, sai suka riƙa koyan abin da zai cutar da su, abin da ba zai amfane su ba. Wa laqad alimu, hakika su waɗannan mutane sun san cewa annahu ko lamanishtara, wa laqad alimu, su sun sani da cewa lamanishtarahu, dukkan wanda ya zan sihiri shine aikin shi, yake yin sihiri, yake yin tsafi, malahu fil akhirati min khalaq, to bai da wani rabo a lahira, bai da wani rabo a lahira. Wala bi'sa ma sharaw bihi anfusahum, tir da abin da waɗannan mutane suka riƙa siyarwa kansu na sihiri da tsafi da bokanci. Wala bi'sa ma sharaw bihi anfusahum, ay la bi'sa ma ba'u bihi anfusahum law kanu ya'lamu, da a ce waɗannan mutane sun sani. Allah ya ce walau annahum amanu, da a ce su mutanen sun yi imani da Allah, wattaqau, da sun kiyaye dokokin Allah, lamathubatun min indillahi khair, sai ya zallada da za su samu a wurin Allah shine mafi alherin abin da suke yi, suke samu, wato suke yi na sihiri wanda yake samar musu da dukiya ko ɗaukaka ko su yi suna. Ma'ana da sun yi imani, da sun kiyaye dokokin Allah, to da sai ya zalladan da za su samu a wurin Allah shi ya fi alkhairi. Allah ya ce law kanu ya'lamuna, da a ce sun sani. Wannan ita ce aya ta 101 zuwa 103 a suratul Baqara. Waɗannan ayoyi guda biyu, ayoyi guda huɗu afwan, za mu zo mu ji da kanshi Muhammadun Taqiyuddin al-Hilali ya ce babu ayoyin da suka rikita tunanin shi a cikin Alƙur'ani wurin fahimtar su irin wannan aya, aya ta 102, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Kuma ba abun mamaki ne, dan aya ce da tun daga sahabbai da tabi'ai sun yi saɓani game da fassarar ita wannan aya. Amma fassarar da muka yi cewa Allah bai saukar da mala'iku a wani gari da ake kira da Babila, mala'ikun da ake kira da Haruta wa Maruta ba, ballantana mala'ikun su riƙa karantar da mutane sihiri, ballantana su ce da waɗannan mutane kai mu fa abin da muke koyar da ku mu fa fitina ce, kada ku kafirci. Ballantana mutanen su koyi abin da wato yake na sihiri wanda ake raba tsakanin mace da matar shi, wato mutum da matar shi, ballantana wato asalin wannan sihirin wato ya zama ana amfani da shi ko kuma ya zama dalili akan cewa ai mala'iku ma sun yi sihiri. Ma'ana an ɗauki wannan ayar a matsayin ma da ke cikinta tun daga kan wa ma unzila alal malakaini, ma ce ba mausula ba masdariya ba, ma ce wacce take annafiya, ma'ana ma ce ta korewa. Ina fata mun fahimta. Za mu dawo mu waiwayi wannan, inda ma mun yi ishara ne don ba lallai ba ne ya zan karatunmu na yau mu iya kaiwa zuwa ga wurin. Allah shi taimaka. Malam ya ce qauluhu ta'ala, Faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce, walamma ja'ahum rasulun min indillah musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitab, wato aya ta 101. Malam ya ce al-muradu bir rasuli huna nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Manzon da ake nufi ya zo wa Yahudawa, ya zo wa Ahlul kitabi da abin da ke gasgata abin da ke hannunsu na attaura, ba wani ba ne, shine annabin mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ja al-yahuda bil haqq, ya zo wa Yahudawa da gaskiya, wa huwa al-islam wal qur'an, shine musulunci, shine al-qur'ani. Musaddiqan lima ma'ahum min at-taura, yana mai gasgata abin da ke tare da suna at-taura. Sai ya zama kenan shi musaddiqan sifa ne na shi annabi, musaddiqun sifa ne na shi annabi. Ina fata mun fahimta. Walamma ja'ahum rasulun, sai ka ce musaddiqun lima ma'ahum, shi manzon yana gasgata abin da ke hannunsu na at-taura. Ai annabi bai karyata at-taura ba, bai musu at-taura asalinta daga wurin Allah ba ne. Ma'ana shi annabi yana mai gasgata abin da ke tare da su wanda ke hannunsu na at-taura. Fa nabadat ta'ifatun min al-yahud, sai wasu daga cikin Yahudawa suka kafirce, suka yi watsi da annabi, suka ƙi yin imani da shi. Wa hum aktharuhum, su ne mafiya yawansu. Me suka yi watsi da shi? Kitaballahi, sai suka aje alƙur'ani, suka ƙi ɗauka, suka ƙi imani su yi aiki da shi. Malam ya ce wa huwa alƙur'anu alladhi ja'a bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka aje alƙur'ani, alƙur'anin da annabi ya zo da shi daga wurin Allah. Waƙila, wasu malamai suka ce abin da ake nufi da kitaballahi shine al-muradu bihi at-taura, wato at-taura ake nufi. Ma'ana sai ya zan kenan in ana nufin alqur'ani sai ya zama kitaballahi na biyu qur'ani kenan. Ma'ana nabada fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi, wasu daga cikin waɗanda Allah ya baiwa littafi sai suka yi watsi da kitaballahi. A fassarar farko kitaballahi alqur'ani, sai suka yi watsi da alqur'ani, suka ƙi imani da shi. A fassara ta biyu wasu suka ce at-taura, ma'ana littafin ma da ke hannunsu sai suka aje suka ƙi yin imani da shi, don inda sun yi imani da shi, da imani da shi zai kai su ga imani da alƙur'ani da manzon Allah. Don a attaura akwai albishir da zuwan manzon Allah. Ina fata mun fahimta. To kaga kowace dai ka ɗauka sun dai yi watsi da kitaballahi. Ina fata mun fahimta. Don haka sai ya zan kitaballahi lafazi ne am yashmalul qur'an wa ghayruhu. Ina fata an fahimta. Zai ɗauki alqur'ani, zai ɗauki at-taura, duka dai kitaballahi ne, sun yi watsi da shi. Qala Muhammadun Taqiyuddin, malik ya ce wala tanafi bainahuma, babu cin karo game da waɗannan fassarorin, waɗanda suka ce alƙur'ani shi ake nufi da kitabullah, da waɗanda suka ce at-taura, waɗannan fassarori ba sa cin karo. Fa inna man kazzaba Muhammadan sallallahu alaihi wasallam faqad nabadha at-taurata wal qur'ana jami'an. Malai ce saboda dukkan wanda ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to haƙiƙa yayi watsi da at-taura, yayi watsi da alqur'ani gaba ɗaya. Li'anna at-taurata basharat bihi, saboda ai at-taura a cikinta akwai albishir da zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadha Allahu al-mithaqa ala ahliha an yu'minu bihi. Sannan Allah ya riƙe alƙawari da Yahudu Ahlul kitabi, waɗanda Allah ya baiwa at-taura, cewa in manzon Allah ya zo to su imani da shi.
Kama qala ta'ala fi surati Ali Imran, kamar yadda Allah ya faɗi a suratu Ali Imran, Allah ya ce: wa in akhadha Allahu mithaqan nabiyyin, ka tuna sa'ad da Allah ya riƙe alƙawali da annabawa, wato dukkan annabi da Allah ya aiko, Allah ya yi alƙawali da wannan annabi tun daga kan annabi Adam. Alƙawalin da Allah ya yi da annabawa shi lama ataitukum min kitabin wa hikma, abin nan da na baku na littafi, wato littafi da Allah ya saukar maka kai annabi, wa hikmatin, haka fahimtar wannan littafin shine hikima a nan. Wannan littafi da Allah ya baka, hikimar nan da Allah ya baka, thumma ja'akum rasulun, sa'an nan idan wannan manzon ya zo muku, musaddiqul lima ma'akum, shi wannan manzon yana mai gaskata abin da ke tare da ku na littafi da aka saukar muku. Alƙawalin shi ne la tu'minunna bihi, za ku yi imani da wannan annabi, wala tansurunnahu, za ku taimake shi, za ku bi shi, za ku dafa mashi gurin isar da saƙon Allah. Wannan shi ne alƙawalin da Allah ya riƙa da duk wani annabi. Wannan annabin, wato tun daga annabin farko har zuwa annabin ƙarshe kafin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ne annabi Isa. Sannan wannan alƙawali Allah Maɗaukakin sarki ya umarci su annabawan su isar da shi zuwa ga mabiyansu. Qala, Allah ya ce da su: a aqarartum, shin kun tabbatar da wannan alƙawari? Wa akhadhtum ala dhalikum isri, kuma kun yi alƙawari cewa za ku cika wannan alƙawarin da kuka ɗauka? Qalu, dukkanin annabawa sai suka ce: aqararna, Allah mun tabbatar, mun riƙe alƙawari, in manzon ya zo za mu yi imani da shi, za mu taimake shi. Qala, Allah ya ce: fashhadu, to ku shaida da junanku, ma'ana junanku su shaida cewa kun yi alƙawari ku da kanku. Wa ana ma'akum min ash-shahidin, ni Allah ina tare da ku daga cikin masu shaida. Kaga wannan yana nuni akan dukkan annabawa Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawari da su cewa in ya aiko annabin ƙarshe za su imani da shi, za su taimake shi. Wa qala ta'ala fi Ali Imran aidan, a wani wuri a Ali Imran Allah ya ce: wa id akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab, ka tuna alƙawalin da Allah ya riƙa da waɗanda su Allah ya ba su littafi, wato su ne al-yahud wan nasara. Alƙawalin da Allah ya yi da su shine latubayyinunnahu lin-nasi, za ku bayyana abin da Allah ya saukar muku a cikin littafi na siffar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za ku bayyana shi ga mutane. Wala taktumunahu, kuka yi alƙawalin cewa ba za ku koye shi ba. Fa nabaduhu wara'a zuhurihim, sai suka yi watsi da wannan alƙawari suka aje shi bayan bayansu. Washtaraw bihi thamanan qalila, suka musanya wannan alƙawari da ɗan wani abu na duniya. Fa bi'sa ma yashtarun, tir da abin da suke musanya alƙawarin Allah da shi. Malik ya ce wan nabzu, abin da ake nufi da annabzu da ya zo a cikin ayar, huwa tarhu, shine wurgi, wa ja'lu shay'i wara'a adh-dhahri, da sanya abu a baya, li ihmalihi, saboda watsi da shi, wal i'rad anhu, da kauda kai gabanin shi, shine annabzu. An fahimci na baza fariqun jama'a. Sannan ya ce wa qawluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce ka annahum la ya'lamun, kamar jahilai, kamar ba su san komi na littafin Allah, kamar ba su san abin da suka sani na littafi cewa annabi Muhammad zai zo a ƙarshen zamani ba, kamar ba su sani ba. Sai ce lamma lam yanfa'uhum ilmuhum, tunda ya zan ilimin su bai amfane su ba, saru kamar la ya'lam, sai suka zan kamar jahilai, aikal jahilina, kamar jahilai. Balil alimu.
La yanfa'uhu ilmuhu sharrun min al-jahil. Malaka ce kai masani wanda ya san ilimi, wanda ilimin shi bai amfane shi ba, bai aiki da ilimi ba, to wannan kam ya fi jahili sharri, ya fi zama haɗari fiye da jahili. Kama qala ta'ala fi suratul Baqara, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi a suratul Baqara: wala talbisul haqqa bil batil, kada ku riƙa gauraya gaskiya da ƙarya kuna cuɗanya su, wa taktumul haqq, sai ku koma kuna ɓoye gaskiyar, wa antum ta'lamun, alhalin kuna sane wannan da kuka ɓoye ita ce gaskiya. Malai ce al-khitabu huna aidan lil yahud, nan ma dai duka da Yahudawa ake. Mana wannan gabar tana nuna mana cewa dukkan wato asalin Yahudu, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da su ilimi, ilimin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi watsi da aiki da wannan ilimin. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta su da asalin jahilci. To haka nan dukkan wanda ya san ilimi ya yi aiki da aka san abin da ya sani, jahili ne. Malam ya ce kai ya mafi jahili sharri. Allah Maɗaukakin sarki shi ke mu kwana a nan saboda lokaci, sai mu tashi wa qawluhu ta'ala wattaba'u ma tatlu ash-shayatin ala mulki Sulaiman. Za mu zo mu ji cewa ya'ani anna al-yahuda nabathu ma ja'a fi at-taurati wal qur'an min wujub al-iman bi jami'i rusulillahi ta'ala واتباع ما جاءوا به من توحيد الله وطاعته، واتبعوا ما علمتهم الشياطين من السحر الذي نسبته إلى سليمان كذبا وزورا. الله maɗaukakin sarki shi taimaka. Sai gobe in Allah ya kai mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Na'am, ala bismillah.
Dala so wurin da malam ya karanta da ya ce qala Muhammad Taqiyuddin.
Eh.
Allah ya fassara cewa ayan farko da malam ya kawo cewa yana nufin annabawa ne aka alƙawari.
Eh.
Wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyyin.
Eh.
Aya na biyu kuma malam ya fassara cewa ahlul kitab.
Eh.
Shi ne a ɗauka da ayan farko da na biyu yana magana ahlul kitab ne.
A mithaqan nabiyina, annabawa ne, sai dai annabawa da suka riƙe alƙawalin sai suka danka alƙawalin ga mabiyansu. Mabiyansu su ne Ahlul kitabi. Da haka sai ya zama alƙawalin da ke kan annabawa ya sauko yana kan mabiyansu. Mabiyansu su ne Ahlul kitabi. Wannan ayar da muka zo fassara ta a tafsiri da muke a bara, mun bayyana saɓani da malamai suka yi, shin annabawa ne aka yi alƙawari da su ko mabiyansu? An samu wasu malamai suna ganin mabiyansu ne, saboda a waccan ayar Allah ya ce wa in akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba. To amma dai maganar daidai ita ce an riƙe alƙawari da annabawa, alƙawalin da annabawan suka gadarwa da mabiyansu. Shine fassarar aya ta biyu, akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba, sai zan alƙawali ne da annabawa da kuma mabiyan annabawa ɗin, insha Allah ta'ala. To assalamu alaikum.